An samu masu cutar ƙanjamau a cikin zawarawan da za a aurar a Kano. Teemah Makamashi ta samu sarauta. Lallai masu iya magana sun yi daidai da suka ce tashin hankali ba a sa maka rana. To a nan ma dai wani tashin hankalin ne ya kunno kai a Kano, wato a kan tsarin nan da gwamnatin jihar take yi ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, na batun auren zawarawa da 'yan mata, inda aka samu wata gagarumar matsala wadda ta kawo tsaiko a cikin tsarin. Hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamandanta, wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ta tabbatar da cewa a cikin waɗannan mata da za a aurar, wato zawarawa da 'yan mata, an samu masu juna biyu, wato masu ciki, da kuma masu ciwon ƙanjamau, wato cuta mai karya garkuwar jiki wadda a turanci ake cewa HIV. Hukumar Hisba ta tabbatar da cewa tabbas akwai masu cututtuka iri daban-daban a cikin matan da gwamnatin jihar Kano za ta yi wa wannan aure na gata, wanda mutane suka fi sani da auren zawarawa. Jaridar Vanguard ta rawaito wannan labarin kuma ta tabbatar da cewa cututtukan da aka samu akan waɗannan mata da za a yi wa auren gata sun haɗa da cutar hanta, wato hepatitis B, da cutar sikila da kuma cutar ƙanjamau, banda kuma matan da aka samu da juna biyu, wato masu ciki, waɗanda likitoci suka tabbatar da wannan al'amari bayan sun bincika sun duba. To dama dai kamar yadda kowa ya sani akwai tsarin yin gwaje-gwaje na lafiya kafin aure. To kasancewar wannan tsarin na auren zawarawa al'amari ya kankama kuma yana ta matsowa, shi ne yasa aka garzaya asibiti domin binciken lafiyar matan da za a aurar har ma da mazan. Inda mai magana da yawun hukumar ta Hisba, wato Malam Lawan Fage, ya bayyana cewa an gano cututtukan ne bayan binciken likitocin da aka yi. Shafin yaɗa labarai na Legit ya rawaito cewa Malam Lawan Fage ya ce, Hisba ba za ta yi aure da ciki ba. Har ila yau akwai matan da aka samu suna ɗauke da juna biyu a yanzu haka. A Musulunci ba a yin aure ɗauke da ciki har sai an yi tsarki. Cewar mai magana da yawun hukumar Hisba, Malam Lawan Fage. Malam Lawan Fage ya ce, tuni har an cire masu waɗannan cututtuka daga tsarin auren gatan, an kuma maye gurbinsu da wasu mutanen daban domin su su amfana daga tsarin gwamnatin na auren gatan. Haka zalika su kuma ɓangaren waɗanda aka samu da waɗannan rashin lafiyan, wato ƙanjamau da cutar hanta da kuma sikila, hukumar Hisba za ta taimaka musu da magunguna da kuma shawarwarin yadda za su samu sauƙi ko kuma su samu lafiya daga rashin lafiyar tasu. Mai magana da yawun hukumar Hisba ɗin, wato Malam Lawan Fage, ya ci gaba da cewa idan sun samu lafiya nan gaba za a iya aurar da masu ɗauke da waɗannan cututtuka. Wannan yana cikin rahoton farko da muka samu daga ma'aikatar kiwon lafiya. Akwai kusan maza da mata 40 da ke da cutar hepatitis B, akwai masu cutar sikila, sai kuma masu juna biyu da waɗanda ke ɗauke da ƙanjamau. Amma a wata mai zuwa za a fara ba su shawarwari kuma a ba su magunguna. Malam Lawan Fage ya ƙara da cewa ba a karɓe su cikin tsarin ba, amma an maye gurbinsu da wasu. Za a iya la'akari da su idan sun jure wa shan magunguna kuma sun karɓi shawarwarin. Kakakin hukumar Hisba ya ce akan wannan tsarin na auren gata da gwamnatin jihar Kano ta kawo ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf, an tantance masu neman auren har mutane 5,000, wanda a yanzu aka zaɓo mutane 1,800 waɗanda za a fara aurarwa. To wannan dai kenan. A wani labarin namu kuma an gwangwaje jaruma Teemah Makamashi da sarauta. Fitacciyar jarumar Kannywood Teemah Makamashi a yanzu darajarta ta ɗagu, ta fita daga Teemah Makamashi ta koma mai sarauta, wanda bayan an bata sarautar sai kuma mutane suka yi ca a kanta akan neman taimako, lamarin da ya sa ta fusata har ta fito ta yi magana. Sai dai Timan ta shirya gagarumin shagali domin 'yan uwa da abokan arziki a zo a taya ta murna, inda 'yan Kannywood da dama da 'yan TikTok suka halarci gurin shagalin.
Jama'a, assalamu alaikum. Abin nan ya dame ni, ya ishe ni. Ni fa wannan sarauta da aka bani ta sarauniyar kwalliya ce ta Arewa da kuma ambassador of peace ta Arewa. Yawwa, bari in sako muku shi ku ga abin da aka bani. Ba fa sarauniyar banki aka bani na in dinga ba wa mutane kuɗi ba. Ban isa in fito in yi posting ba sai bani 40K, ba ni 30K, a'a 15,000 zaki tura min zan siya data, a'a da Allah tura min 90,000 zan siya kayan abinci, zan biya kuɗin makaranta. Kanwar Tinubu ce ni ko ƴar Tinubu ce ni? Tsakani da Allah fa.
Ni ma fa nema nake yi, tashi nake in tsage ƙarfi na in je in nemo. Ban kashe zuciya na in dinga roƙo ina a bani kaza a bani kaza ba. Abin ya ishe ni wallahi, da ban iya tozarci ba da na yi screenshot na yi posting kun gani mutanen dan za a ga sunayensu. Wallahi mutum 87 suka turo min. Kuma ma tsaban wani abin rashin mutunci, wai sai a ce yanke maka ka'idan abin da ake so ake. Ni roƙo nake ake bani? Ku nemi taimako a gurin Allah, ku tashi ku nema, sai Allah ya dafa muku sai ya baku. Ku daina kashe zuciya ku zo social media kuna bani bani. Wannan sarauta da aka ban ba wai sarauta bace na ɗauki damin kuɗi ki ba wance, ɗauki damin kuɗi ki ba wance. Sarauta ce ta kwalliya ta arewa. Yawwa, kuma kuɗi nake kashewa kwalliyan nan na yi shi har aka ga cancanta ta aka bani. Wallahi tallahi ban iya tozarci ba da na muku post. Mutum 87, ba ni 50,000, ba ni 40,000. Yau ko ni ce Tinubu wallahi sai kun tsiyata ni. Gaskiya ba na son roƙo. Kuma kun taɓa ji na fito social media na ce ga wanda na taimaka ko gashi ina bayarwa ana bidiyo? Ba na haka kuma ba na son haka. Gaskiya a daina min irin wannan abin. Eh, tsakani da Allah ban isa in yi posting ko in fito live ba kawai sai a dinga bani bani. Sai ka ce Tinubu bani yayi ya ce in dinga bayarwa. To sarautar nan ba na miƙe-miƙe ba ne, ba na ungo-ungo ba ne aka bani, na kwalliya aka bani da zaman lafiya. Za ku ji kun ji ni shiru, sai dai in riƙa kashe tarzoma ba in tayar ba, saboda an bani ambassador ce ta zaman lafiya ta arewa. Yawwa, don haka a kiyaye tura min account, account, account. Amma wanda ya sake tura min account sai na kwarfe mai kuɗinsa. Ku sake turo min account ku gani. Haba, abin ya dame ni, abin ya ishe ni. Tun abin yana bani dariya fara bani haushi. Eh, ban isa in fito live ba, bani 20K, bani 15,000 zan siya data. Sai ka ce ajiya aka baka. Ni ɗin nan fa ba kowa bace ba fa, kawai baiwar Allah ce. Yanda kuke bayan Allah haka nake bayan baiwar Allah. Daga bani sarauta ya ku ishe ni da bani bani ungo ungo. Ai ko bayarwa nake ya kamata in tsuke bakin aljihuna ko in dinke bakin jakata. Haba dan Allah, a riƙa zage dantsi da ƙarfe da ƙarfi a je a nema abin kai, a daina roƙo. Eh, ni ba na roƙo wallahi, ni ma nema nake yi kuma Allah ya taimake ni nake samu. Allah ya ce tashi in taimake ka, ba wai ka dinga Allah ba ni kana daga kwance ba, a'a, sai ka tashi zai dafa maka. Don haka don Allah mu riƙe mutuncinmu, mu riƙe darajarmu da Allah ya ba mu, mu yi amfani da zuciyarmu da ƙarfin jikinmu mu je mu nemi halak ɗinmu. Allah zai dafa mana. Amma ba ni ba ni ke yanzu ko kai kana kwance a baka, ai an cuce ka, ai an kashe ma zuciya. Don Allah a daina roƙo. Wallahi talla wanda ya sake min irin wannan roƙon, idan ban yi posting ɗin shi ba ko ban iya tozarcin nan ba zan yi shi, ya ishe ni haka. DM ɗina mutum 87 daga mai bani 50,000 da na irga wajen miliyan 1 da wani abu zan iya zan rabar. Ni ina na gan shi? Kar ku ganni da kyale-kyale, ba fa kuɗi ba ne da ni, ƙarfin zuciya ce kawai da dauriya. Eh, ƙarfin zuciya ce da dauriya da kwalliya. Kuma ko nawa zan je in nemo in kashe wa jikina in yi kwalliyan nan. To kar ku ga na tara, ban tara ba, nema nake yi. Don haka ku tashi ku nema. Tinubu bai bani ba. Sarauta aka bani, ba kuɗi aka ban aka ce in riƙa bani, a riƙa bani bani ina rabawa ba. A kiyaye ni.
Kyale-kyale. Yanzu.
Tsinin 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 ɗan uwanka, ɗan uwanka. Tsinin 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 tsinin. Me faru? Kano State ba yau yau jikin milik. Magana ake ta soki wuru. Shege. Tsinken bawul kun gan shi kuwa gaban tsinken kwakwa.
Gani nan.
Solo biyo.
Imana.